To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin labarin Bazawara ta Soja, wanda muka ji labarin ta yana ci gaba da tafiya, kuma ga mu mun ƙara dawowa dai na Basal Baby Nice, gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, Mama Haske maganin duhu, kuma ga mu daga Sumaila, daga Kofa, daga Minjibir, daga Gaya, daga Kibiya, daga Rano, daga Bunkure. Yau fa tafiya da muka yi zagaye ne mai zagayawa. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki a karo na shida, mune miki barka da shigowa.
To, ina godiya, Anta Asma'u. Masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya, na same ku lafiya.
To, kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun ji inda kuke waya da ke da mai gidan nan naki, inda abokinsa ya kawo waya kuka kwashe lokaci kuna waya har ya tafi ya bakku, kuma ku ci gaba da tattaunawa, yana gaya muku irin yanayin yadda waya ba za ta samu ba, chatin ba zai samu ba saboda yanayin gurin ya canja, har ma ya fara gaya miki an fara kashe-kashe da sauran abubuwa, kuna da dai tattaunawa. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To, bayan dai mun yi sallama, na je na same shi a gidan wannan mata abokin nashi mai kallo gidana. Shi abokin nasa kuma ogan shi ma zan ci. To, sai na je na same shi saboda mai gidana ya nuna ai tunda ya riga ya bamu wannan lokacin, to bai kamata kuma a ce an ƙure shi haka ba, ya kamata a ce in je in mai mishi da wayar shi. Ya ce ki duba ki ga wajen awa 2 fa. Na ce to shikenan. Muka yi sallama da shi dai cikin farin ciki, sai na tashi na je gidan wannan makociya tawa. Na buga ɗaya biyu, sai ta zo ta ce a'a, iyayen soyayya. An gama soyayya ne haka kawai za ki kama mutum waya ki riƙe ki kawo masa, tana ta dai tsokana ta haka. Sai ta ai ba matsala, ni na riga ma na ban mata ma wayan ma, na ma riga ma ni na ban mata waya. Aka sa dariya muke ta ogaya za a yi kuma, ya ce ai ba matsala, ai ba ki da kiss, kun gama wayar dai ko? Na ce ai mun gama. Ya ce ba ku gama ba ki je ku ci gaba fa. Na yi dariya na ce oga ai mun riga mun gama. Ya ce to shikenan, haka ake so. To ni abin da nake so da ku, dan Allah ku kwantar da hankalinku. Mu dai abin da muke buƙata a gurin ku a matsayin ku na matayenmu, addu'a.
Shi kenan. Shi ne ke gaya muku haka?
Eh, ku taya mu da addu'a. An san dai duk inda kake in kwanan ka ya kare zaka rasu, wuya shine abin gudu. To bare kuma mu sojoji da muka riga muka yi sanin da mutuwa, sai zuciyata nan take ta karye, ce dan Allah oga ka daina magana mutuwa ne. Yace to madan ai mutuwa ya riga ya zama dole.
Dole ne hanyoyin
Shi kiristan ne ma fa, amma ta yi ai mutuwa ta riga ta zama dole, sai dai kowa da silarsa.
Gaskiya ne.
To mu abin da muke so kuma ku daɗa sawa a ranku kenan. Ai in dai muka ga kun daure kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa. To amma in dai muka ga cewa ko riga kun karaya, duk da dai an san cewa zuciyar mace dan ɗa namiji ba zai taɓa zuwa ɗaya ba.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci ko ba soja ba.
Haka ne.
To bare mu sojoji ne, an riga an yi training ɗinmu, kuma in muka saka kakin nan imani ya riga ya fita.
To.
Ku ne dai a matsayin ku na matanmu, a wannan abun baya affecting ɗinku. Amma duk sojan da ya saka kaki a jikinsa, to ai kuma magana na dariya ma ko An shiga aiki.
Shiga aiki. Ka'in da na'in.
Ka'in da na'in. Ya ce ba ku gani ma da wandon sojoji na zo kawai sai wannan ban zo ban sa rigar ba. Ai da na saka rigar ma ba zan baki ki kai wannan lokacin kina wannan wayar.
An shiga aiki.
Na ce oga, ya ce da gaske nake gaya miki. Ya ce to shi sa kika ga komai ana so mutum ya mai da hankali akan addu'a. Kuna mun san kuna mana addu'a, amma ku ƙara. Ba za mu dawwama a can ba. Insha Allah za ku ga kaman an yi ruwa ya ɗauki. Ai mu ma ba da son ranmu muka je nan. Sai na ce to amma me yasa ko riga kun gama abin da ya kamata a ce kun yi anan, kuma a ɗauke ku a kai filin jirgi, a ce kuma wai ba wannan maganin, sai a ɗauki wa'ansun ku kuma a kai can ku a kai ku wannan.
Sai ƙara dawo da wancan nan.
Sai na sake da sabi ai abin ya dami yana damuna. Da na faɗi wannan sai ita ma ɗaya sai ta ce yawwa maman wanci, gomma ni dama wallahi tun ɗazu nake so zan yi mai magana na manta, sai yanzu gashi nan ga magana ta zo kan ga. Wai dan Allah uga me ya faru ne? Ya ce abin da yake faruwa mu ma sai abin da na gaba da mu suka ce mana, ai mu ma ba mu ne muke da sai abin da aka zarta, tunda mu ma a ƙasan wa'ansu muke.
Zartawa, sai abin da aka Haka ne.
Na ce to su me yasa su ba su je can ba? Ya ce madam ba za ki gane ba ne. Ya ce tunda ce muke aiki muke bi, aiki muke bi.
Kawai a bar shi.
Ku dai kawai a bar shi aka ku ci gaba da yi mana daɗi. Muka ce to yanzu shekara nawa za ku kai? Ya ce gaskiya bai sani ba. Da kama a ce irin UN ne, Liberia ko Sudan.
Wasu ƙasashen.
Wasu ƙasashe haka dai na hutu Wata 6 ne ko shekara.
Ana baka lokaci. Amma wannan dai gashi nan.
Amma shi wannan tun da gurin wuya ne, sai abin da kai bawa i gani. Na ce to shikenan, Allah ya tsare mana ku. Ya ce amin.
Muna cikin haka sai ga matar shi ta kirawo. Tana ce ai haka dai ita ma dai kana ina? Ya ce ai gashi nan a gidan suwa ne ya zo guri kaza kaza. Ta ce Allah sarki, to da Allah a gaishe mu. Muka ce mana amsa, gashi nan ma zuwa. Ya ce to ni fa zan koma jibi, don haka duk wadda take da Saƙo ta tanada, dan Allah yau ɗin nan ku fara zuwa gobe.
Saƙo.
Gobe zan dawo da yamma, saboda kun ga ba su su kaɗai zan zo in karɓa wa saƙo ba. Zan je akwai mutane sun fi wajen mutum biyar da zan karɓa wa saƙo, kuma kowace na ce kar ta bani saƙo mai yawa, saboda soja baya ɗaukar kaya da yawa. Muka ce ayan Allah ya da ba wani kaya bane. Muka ce ai ga abin da zamu baka. Ya ce to shikenan, ai wannan ko a jaka ne ma zan iya in saka. Muka dai gode masa dai haka, ya kawo abun arziki dai a lokacin ya bamu. Bayan ya tafi, wannan lokacin da ya ce zai dawo, sai gashi ya dawo. Dama ni na riga na gama komai, sai na je na kai gidan waccan ita wannan makociyar nan ta muka haɗa guri ɗaya. To ya ɗauka ya ce to madam, ba aka tare dai a bus stop da ya kamata dai wa'anda mazajen su ba a je can ba dai haka suka yi mana dai kara dai, kin san bariki da kuma matan sojoji akwai wannan haɗin kan. Muka tsaya dai haka dai muna ta dai kuka dai haka dai. Ita kuma mata tana riƙe da mijinta, tana "Daddy, ka dawo, ni bana son gaskiya, ni bana son ka koma." Ya ce ya za ki ce ka in koma, ki yi haƙuri.
Aka yi ta alhini dai aka ce.
Ya ce ki yi haƙuri, koma dole zan koma. Tun ina kwana 5 ma ake ta damuna da waya in koma in koma, kawai ban dai gaya miki bane. Na dai samu dai na gyara abin da aka ƙyale ni na cika sati ɗaya, saboda kin ko a can ni ma ina ɗaya daga cikin manya a can. To shi sa da na zo aka yi ta damuna da kira. Ta ce to Daddy, dan Allah ka taimaka ka dawo nan da irin sati 2. Sai murmushi ya ce sati 2? Ta ce to ani ko kullum ne in ka ce min za ka zo ba ni da matsala. Sai ta yi gaskiya ba zai yiwu. Sai ta ce to ni zan zo. Ya ce a'a, ce ba min asiri, ai ba za ki iya zuwa, ni in ban matata ta je wannan guri. Ta ce to Daddy, lokacin da kuke gurin jin daɗi mun je, to kuma sai yanzu lokacin da kuke gurin wuya Ku hana mu zuwa.
Ku hana mu zuwa.
A wannan lokacin ne ya kamata a ce kun gane irin san da mu muke muku.
Soyayya ta tashi.
Eh, ya ce ki yi haƙuri, idan lokacin da ya kamata a ce ku zo, mu da kanmu za mu ce ku zo, amma yanzu yadda muke ciki ɗin nan mu mata kanmu muke yi, bai kamata a ce mun bar matan mu sun zo ba. Sai ita wannan mata abokin mijin nasu take cewa au da gaske ne gurin kenan akwai tashin hankali, kuke ɓoye mana kuke cewa ba tashin hankali. Ya ce a'a, ai ba wani tashin hankali ban. Ta ce wallahi oga da akwai tashin hankali, saboda ni irin mafarkan da nake na mijina abin yana tsorata ni.
Ita wacce.
Ita waccan. Muna cikin haka sai ga wannan amaryan nan wadda na ce miki ai an yi aure da wata 2 aka ɗauke mata miji aka je aka kai can, sai ga ta nan ta zo.
Ita ma gurin.
Ta zo da sakonta, ta ce ai oga ban san cewa yanzu na je zan dan sayo wani ake gaya ai ga oga wani nan, ai ga kunan kun tare a nan boss, shine na taho da sauri na. Yace me yasa kika yi gudu madan? Ta ce to ai ni ma so nake in baka sako ka kai wa mijina ai. Yace ai ya Allah sarki, kawa menene? Ta bashi. Ta ce ka ce kuma ina gaishe shi da kyau da kyau, na yake wasa da kyau da kyau, ya taimaka ya zo inda da akwai neto in samu ji muryarsa.
Ko a na ta abubuwan.
Ya ce ki yi haƙuri madam.
Ku yanzu ganin wannan magani kuke kamar mijin naku ku gani. Tunda dai shi kowa to akan
An ta asama ba waya.
Gaskiya.
Ba catan. Kana zaune ne sun mumbuku mu.
Lalle kan.
Baka san inda mijinka yana da rai yana da lafiya baka sani ba, kai dai fa kawai kana zaune ne kara Sai ran da Allah yi kawai.
Sai ran da Allah ya yi.
Shi sa dama uwata take cewa ban san aikin soja ba sai na shiga cikin san aikin soja da daɗi, amma fa da wuya.
Na gane.
To sai da na aure shi tukunna ni ma da na zo na yi rayuwar na gane me take nufi da wannan magana. Aka gama wannan dai aka sallama da shi.
Ya tafi shi ma.
Sai ga wasu daga ofis, da Allah ku ƙyale shi mana, ai kuma inda ko daga kun abin na ƙyale shi, lokaci fa lokaci oga. Sai maza ya hau kan mota suna ta yi mana bai bai.
Ayyo.
Wallahi sai da muka daina ganin su. Kawai matan nan tasa sai ta zube akan sahara gurin yashin gurin da yake mu gurin mu akwai Sahara sosai, ta kama kuka.
cikin barak ɗin.
Da ike kiristanci tana ta addu'an su na kiristoci, Jesus menene kan mu dai muna ta dai ba ta haƙuri.
Ayya.
Muna ta yi haƙuri. Ashe matan nan ta ji a jikinta ne watakila mijinta ba dawowa zai yi ba. Allahu a'alam, sanin gaibi sai Allah. Kwana ɗaya biyu shiru an ta Asama'u.
Ba labari.
A na uku bana mantawa na shiga mami da tsakiyar rana.
Cefa ne aka je?
An yi mana salary a lokacin. Zan je cefa ne kawai sai na ji wayata na ruru, kuma da Allah ne fa kiyaye ban ma ba waya a gida ba lokacin.
Tunda ba samu kake.
Tunda na ce to waya ta ba, na ce to ni in na tafi da wayar me ma zan wannan ɗinta.
Dai a dinga tafiya.
Kawai sai wata zuciya sai na mai da wayata a cikin jakata. Wallahi ina cikin siyayya, na je gurin wata mai siyar da ɗata a lokacin nan zan siya, kawai sai ji wayata tana ringi. Kai daga na ga baƙuwar lamba. To ni ban ma kawo ma saboda shi yanda ya gaya min ya ce su ba yanzu ma za su samu inda za su yi ma magana da mu ba. To ni ban ma kawo Eh, ban ma kama shi bane.
Yaran ki kawai can wani ne.
Ina ɗaga sai ji an min sallama, muryarsa a sanyaye. Na ce a'a, wa nake ji kamar mijina? Ya ce wancan ni ce. Na ce me ya same ka haka? Na ji muryanka haka, na ji muryarka gabaki ɗaya. Ya ce wallahi ba na jin daɗi ne. Na ce baka jin daɗi kuma kake dole ne ka zauna a gurin nan? Na ce bayan ya gaya min shine ne munna ne munna ne munna a wani wanda yake sai da irin su manja haka, to shi ma garin mu ɗaya da shi, to duk kasuwanci ne suka ya kai, amma shi ba soja bane. Irin dai kasuwancin irin siyar da mai haka da abubuwa yake tsokana ta. Eh, ya ce mu kake waɗo mana akan mai ma dan kika waɗo mana akan man nan gaskiya sai kin ba mu sabon jari. Oho, ni ba ma ta su nake. Ya ce kina ina ne yake jin hayaniya? Ce ina kasuwa. Na ce me yake samun ka ne? Ya kai ce wallahi ba na jin daɗi. Na ce to ka kuma neman pass dan Allah dan Annabi ka zo gida. Ya ce ba za ki gane ba ne ba. Ya ce yanzu kishin kishin din abin da muke ji ma. Akwai sojojinmu da suka taho daga nan, to ana ta irin tunanin motar su ta bi ta kan bom.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Na ce me? Ya ce wallahi kishi ba a dai gama tabbatarwa ba dai tukuna.
Wani suka taho kenan hutawa.
Sai na ce to ba dai so kake ka ce min mutumin nan su ne motar su ta kama? Ya ce ai ni ba zan ce miki, ai suna da yawa wanda suka taho.
Wanda suka yi sallama ke.
Eh, wanda suka yi sallama. Eh, ya ce to ai ni ba zan ce miki da shi a ciki ko babu shi ba. Ni dai yanzu gaskiya ba zan ce, mu dai yanzu an dai gaya mana motocin sojojinmu waɗanda suka taho sun bi ta kan bom.
Kai jama'a, ayyo Allah.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ka gaya min gaskiya in mutumin nan ya rasu. Ya ce to ai ni ba zan iya, na ce miki ba zan iya zartar miki da hukunci ba.
Da su suna can kawai dai an tunda labari.
Ya ce tunda mu dai muna nan kin gani labari ne izo mana aka gaya mana, amma dai ana kan bincike. Na ce kai, na ce ina, na ce dan Allah dan Annabi ka taimaka rayuwata ka bar aikin nan. Yana ji na ya shiru sai da na gama faɗa duk abin da zan faɗa. Ya ce har yau abin da nake so ki gane kin kasa ganewa. Aikin soja ba haka yake ba. Kamun ka shiga sai ka yi rantsuwa.
Shine ai kuma yana.
Kamar yadda na gaya miki a baya ma zan gaya miki. Na ce shi aikin soja yadda yake.
Na'am.
Ko duk wanda aka samu da ya ci amanar ƙasa duk yadda kake da shi. Ke in takaice miki ko mahaifiyata ce.
Ƙarewa kenan.
Ta ci amanar ƙasa. To sai na ɗau hukunci a kanta. Ai ba zai yi ka gudu ba ne. In kin ga kin bar aikin soja sai lokacin ka na ritaya yayi, ko kuma Allah ɗora maka ciwon da ba za ka mori ba.
Ba yadda za a yi da kai.
Ba yadda za a yi da kai wannan.
Kwaso ka.
Dole a kwaso ka tunda baka da mamura.
Gaskiya tunda mamura dama ake.
Tunda mamura dama ake nema, lafiya ai dama ita ce soja. To baka da ita, ta yaya za ka iya bauta a ƙasa? Na ce yanzu kenan abin da kake nufi kai ma kenan abin da kake nufi kenan. Ya ce ki yi haƙuri. Ni haƙuri zan. Na ce to ni kana ta bani haƙuri sai kai ta bani haƙuri. Ni wannan bani haƙurin da kake ni bana ganewa. Na ce ni dan Allah dan Annabi ka da ka zo ka zauna a cikin mu ya fiye min kwanciyar hankali. Na ce ni ko kurar ruwa ce kamar yadda na gaya maka a baya, gwamma ka je ka nema, kana shigowa gida ina ganin ka kana fita ya fiye min kwanciyar hankali. Amma kai a cikin wannan tashin hankali ni a nan gun ba a kwanciyar hankali ba tsakani ga Allah ba. Da ya kwanta min da hankali sai ta to za a san yadda za a yi.
Na gane.
Za a san yadda za a yi, ki yi haƙuri. Na ce to shikenan ce, amma yanzu ka ci abinci? Sai ya murmushi ya ce eh na ci. Na ce to ka sha magani? Nan ma ya daɗa na sha. Na ce ka daina ce min dan Allah dan Annabi ka yi biyun abubuwan nan da na tambaye ka. Ya ce tun da na ce miki na yi na yi, ki kwantar da hankalinki. Ba na so in ga kina tada hankalinki. Na ce ai ko dole ne hankali na itashi, mijina yana jeji, ni ina nan a kwance a gida, hankali na ba a kwance yake ba. Kai kana can ban san me kuke fesin a gurin ba, ka ku kwance hankali ba zai yiwu ba. Ya ce to ki yi haƙuri, daurewa za ki ringa yi. Ya ce mu matsalan mu kawai abubuwa ne dai kawai dai ga dai shi nan ne. To amma inda aka dage mana da addu'a komai zai zo da sauƙi. Na ce to Allah ya bamu sauƙin abu. Muna cikin waya sai yanzu ana kwallara mai kira. Sai ta ina zuwa sai ya kashe waya. Wallahi Allah anta Asma'u, ban san lokacin da na zauna akan kayan wata yare irin su dan kuna, ban san lokacin da na zauna a gurin. Ta ce eh madam what happened? Na ce mata ki yi haƙuri. Ta ce menene yake faruwa haka? Na ce babu komai kawai I just confused. Na ce ba matsala. Shi wannan mutumin sai yake ta menene wai yake faruwa? Dawo nan ki zauna, dawo cikin inuwa, subhanallah me yake faruwa? Na ce kaji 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 kaji. Ce kai, ya ce ki yi haƙuri, Allah ya fito da su lafiya, Allah ya kare su. Wallahi siyayya da na fasa kenan, babu abin da na siya.
Sai ka dawo.
Wallahi jikina duk ya mutu haka na dawo. Ni dai na tawo gida dai kamar ni ba a raye ba, ni ba a mace ba. Wallahi na rasa menene yake min daɗi. Ai da yamma aka ce wasa farin girki. Ni ina cikin wannan alhinin. Wayan ma tana ƙarƙashin filo, na riga na danne ta ban sani ba. Bacci ya fara ɗauka ta haka, da ya ɗauke ni ya fusge ni sai in farka.
Sai ki farka tunda kana cikin da.
Eh, can da na ɗaga na ga wayan, na ga two miss call ɗinsa. Kuma ni ban ji ƙarar ba, ban ji ƙarar waya ta.
Bacci ne ya ɗauke ki.
Na danna zan kira sai take danna min busy.
Alamun yana nema.
Busy, busy, busy. Can ban fi da minti 10 ba na zuba waya ido, can sai gashi ya kuma kira. Ya ce magana nake so za mu yi da ke na kwanciya hankali, kuma maganan na san in ban gaya miki ba ma za ki iya ji a wani guri. Kuma dole ne in gaya miki tunda a ƙarƙashi na kiki.
Haka.
Duk aiki na soja da daɗi ba daɗi dai. Gwamma in kana tare da matarka ka gaya mata gaskiya. Saboda in baka faɗa mata ba ma za ta ji a wani guri in tafiya ta yi tafiya. Abin da aka umarce mu na mu faɗa wa iyalanmu muna gaya musu, wanda ba a umarce mu gaya iyalanmu ba ma ma gaya musu.
Sai su shiru.
Wannan ya zama dole. Na ce wani sai magana kake min, me kake nufi ne? Sai ta yi to ogawa ne da ya zo karɓar kaya wannan ya bi ta kan bam ga baki ɗaya, komai ya yi skata, komai da saƙon kwata kwata.
Inna lillahi.
In kika gansu ma ba za ki gane su.
Inna lillahi inna. Mutumin da kuka ta hira tsaya aka saƙonni da aka kawo.
Eh? Ai sai na sa Ihu na yada waya, in gaya miki waya ta gefe, komai na waya in gaya miki ya gefe.
Inna
Ai kamin ki ce mai sai ga makociyata ta kusa.
Wajen kwana nawa ne lokacin? Bai fi kwana 3 ba ko? Da
Bai fi kwana 3 ba, kwana 2 dai. To a nan na uku ni ya gaya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waya ta yi gefe, nake gaya miki makociyata daga gidanta ganawa, ai a su kwana ta shigo. Ita ta ɗauka ma wai shine ya rasu a lokacin yadda ta gani ɗin nan. Na fita daga hayyaci na sai koke koke nake da maganganu, tambaya ta take menene ya faru. Ta ɗauko waya ta, waya ma ba za ta amfani ba a lokacin.
Inna lillahi.
Tunda ni kaina ma kai ai an ta Asama'u, tashin hankali ba a sa mai rana.
Allah ya rufa asiri kare.
Na yi kuka ne ka miki ce mai ita ma sai ga wannan makociyar ta ita ma da gidanta yake kallon wadda ya shiga gidan bayan ya bar gidana.
Eh, wanda ya bar
Ya je ita ma ya je karɓo ita ma sako a gidanta.
La ilaha illallah.
Kamin ki ce mai nan da nan gidana ya cika, gaya miki har da wannan amarya ita ma kamin ki ce mai.
Saboda ai ku kukan biyu kuke yi, da kukan mazajen ku da wannan kewa wanda ya tafi. Kai jama'a, la ilaha illallah.
Na ce kin ji abin da ya bata? Ce me?
Inna lillahi.
Ta ce ya rasu. Ta ce anya ku kin ji abin da ya faɗa kuwa? Na ce ya za a ki mun musu? Na ce kina ji gashi na ya ma ce ma zai ma turo mata WhatsApp ma, amma waya yanzu ina ba za ta yi aiki ba, waya ba za ta yi aiki ba. Ta ce subhanallah. Ta ce to yanzu ina za mu fara? Ta ce to mu je ofis ɗin su mana mu samu in an turo musu, ai za a turo musu dole a ofis ɗin su akwai, dole ne suna da wannan, suna da abin da ya faru a wayoyin dole.
Dole Dole a samu.
Na ce ni ba zan, na ce idan na je ofis ɗin nan gabaki ɗaya tashin hankalin sai ya faka, saboda ko menene za a yi, duk abin da za su yi sai sun fito min da miji. Na ce kowane irin tashin hankali.
To fa.
To ni ban ma san me nake faɗi ba a lokacin. Wasu sai sun fito min da miji, na ma manta da yadda ka'ida aikin soja yake. Kawai dai ni dai ina ta faɗan abin da yake raina. Ni dai a nan dai aka samu dai in gaya miki wannan ta zauna da ni, su kuma ragowar suka tafi can ofis ɗin. Ai kamin ki ce me nan ma ofis ɗin duk a hargitse in gaya miki.
Tunda mutane da yawa za
Tunda mutane da dama in gaya miki duk sun sani, an tuturo musu ta waya duk abubuwan da suka gani duk sun dan ni ta ne ma gwamma ma da na yadda wayan ma, saboda inda ya turo ba ƙaramin tashin hankalin da zan shiga ma sai ya fi wannan. Ashe shi ma yayi wannan tunanin ma bai ma turo. Sai a waya da suka ɗauko da suka tafi suka je suka aka wannan ɗinsu a waya wa'anda mazan su suke nan. Sai wannan makoci ta ita ma da mijinta yake can suka zo in gaya miki su suka fara da kin gana na fara gani ai yanda kika san kai.
La ilaha illallah. Ba ma a gane su.
Subhanallahi. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai nake gaya miki sai mai imanin gaske.
To ban mai anti ya tarwata.
Wallahi sai mai imanin gaske. A hakan ma ina tura ni dai tunda ido na ya kai nan gun na ture hannunta na ce ya isa haka. Suna ta kuka in gaya kuma su basu fasa kallo ba suna kuka.
To.
Suna kallo ba su fasa kallo ba kuma suna kuma sun ƙi su wannan. Ni dai da naga abin da zai ishe ni suna kaina yana nema ne tsawa kawai sai na tashi na ɗauki hijabi na na fice na tafi can gaba da kam ɗin mu can gidan wata yar wannan. A nan na je na kwanciya ta suka kullo min kyaure na suka rasa ma inda na tafi. Dan na riga da na shiga gidan ma ta ga yadda nake ma ni dai ban mata magana ta take maman wani lafiya ni dai ban ta kanta ba ma. Ne kwanciya ta a nan tambaya ta take in ce dai wannan abubuwan da ya faru da muka je a ofis in ce dai babu baban wani a ciki. Wani ko ta kanta ma ban ba. Sannu Allah ya kare mana su. Allah ta dinga yi min dai a da tana ki yi haƙuri. In Allah ne suka tafi lafiya za su da lafiya kuma in Allah ya da ma babu su a ciki. Ni dai ban kula ta ba. Can bacci ya ɗauke ni, na yi bacci na sosai a gidan. Dan ban farka ba ma sai gab da magariba. Take tashi na take maman wani magariba ta yi. Wai menene yake faruwa? Shi abin da ta ke ga ban matsa muke tambaya ba na ga yadda kika shigo min ne. Menene yake faruwa? Ko baban wani din ne? Nace mata babu shi a ciki. Zan gaya mata ai wane ya mutu sai na tuna kuma da maganar da muka yi da shi sai na kuma ni da shi ai za mu iya mu kashe mu binne.
Gaskiya.
Kin ga idan na faɗa mata ai kamar na tona masa asiri ne. Kuma in na faɗa mata kin ga ban san yanayin Imanin ta ba, ban san kuma yanayin iya riƙe magana. Ta iya yiwuwa za ta iya faɗi, ba za ta iya riƙe ni yanda na riƙe ba. Na yi magana, buɗe baki na zan yi magana, sai na ce a hankalin ta duk yayo kana ta ji kamar ina so ina da wata magana da zan faɗa. Na fuskanci haka sai in ce mata babu komai, ni dai wannan faɗace faɗacen nasu na can ne da ake hargitsa, ba su da kwanciyar hankali, shine idame ni. Kuma da abin da ya dame ni, motocin sojoji da suka dawo daga hutu, bom ta tashi da motar su. To amma an ƙi a gaya mana, ta iya yiwuwa ma da mijina a ciki ake ɓoye mu. Ta ce don Allah ki daina faɗo wannan magana, mijinki ai bai zo hutu ba, ko ya zo ne? Na ce bai zo. Na ce to kuma ya za a kiran ga? Na ce to aikin tun aka ce miki bam bam kuma idan ya tashi, in dai mutum yana kusa, ba wai wanda aka kawo harin kadai yake samu ba, yana samun ma na nesa da shi in abin ya zo da ƙwarar kwana. Kuma kin gani ma fa soja ne, kuma duk guri ɗaya suke. To zancen ma kwanciya hankali ma a guri na ma ai bata tashi ba, tunda ni dai bai kira ni a waya ba, ban ji muryarsa ba. To kin ga ko zancen ma a ce wai in kwantar da hankali na ma, ai wannan ma yaudara ne. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai matan sojoji mu dai mun bani, Allah ka fidda mu a cikin wannan, Allah su ma ya kawo musu ɗauki, Allah ya fidda su. Na ce amin. Na tashi na ɗau hijabi na, na ce to ni dai zan tafi. Ce to dan Allah ki kwantar da hankalinki, dan Allah dan annabi ki kwantar da hankalinki. Na ce in Allah ya yi. Ta ce zan zo ni ma. Na ce to shikenan, na gode. Tai ma tsaya a lokacin ma in ci abinci. Na ce mata ni ina na ga lokacin da ina ga na ga kwanciyar hankalin da zan iya in ci ma abinci, ai ba ni da wannan kwanciyar hankali. Na fito kenan sai ga wannan makociyar nan ta ce muna ta neman ki, ashe nan kika yo. Sai ita wacin sai take cewa wani abin ne ya faru. Sai suke cewa wallahi kin ji kin ji kin ji, a ofis ma gashi mun je da suka ga za mu daga musu hankali, gashi sun turo mana da wannan ɗin abubuwan da ya faru, amma mu kanmu ba mu tantance waɗanda suka mutu ba, su ma sun ce ba su tantance ba bare mu, saboda ga baki ɗaya sun zama gawayi. Ta ce inna, ta ce mu gani. Ta karɓi waya ne da na ga sun fara wannan ne gaba, na bar su a gurin. Na dawo gida, na kulla kaina, na saki wani sabon kuka. Kuka nake ina adda ina ya Allah ya Ubangiji, Allah ka dama da mazajen mu lafiya, Allah ka ba su kariya, Allah waɗanda suka mutu kuma Allah ya sa can tafiye musu nan, Allah ya karɓi shahadar su. Ai in ga miki ina cikin wannan adda sai ji kuma ana buga min ƙofa. Ina zuwa sai wannan amarya ita ma. Sannan anti, na ce yawwa. Na ki buɗewa. Ta ce ki buɗe min anti, magana nake so za mu ce wata magana. Na ce ainihin inda kika gani yanzu, ce wallahi ba wata magana da zan iya yi. Na ce zuciyata ba za ta iya karɓan kowace irin magana ba ne. Ta ce dan Allah dan annabi ki ya haƙuri, wani abun ne ya faru, an faɗi list ɗin sunayen mazan da suka mutunci. Aikin gana dai gaya miki na ba wani amsa da zan iya baki, ki je ofis kawai, saboda ni yanzu ban san me zan ce miki ba, ni ma ta kaina ne, mijinki yana can, mijina yana nan. Wannan amarya nan da take da cikin wata ɗaya Wadda ba a daɗe da bikinta ba.
wadda ba a daɗe da biki.
Na ce ki je ofis, a can zaki ji koma me. Na ce to ni menene wanda za a zo ana tambaya ta menene ya faru? Ni da ba CO ba, ba komai, za a zo ana tambaya ta me ya faru, to ni me zan ci? To Allah ka sa mu ji alkhairi. Na ce amu. Ta juya ta tafi.
To tunda ta zo, mu ma kin ga lokaci ya cin mana, haka za mu karkare. In ya so ma haɗa a shiri na gaba, sauraro mu tara a shiri na gaba.